أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma gashi kamar kullum Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu a wannan lokaci domin mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai suna Mutun Ishmawiyya fil Ibadati ala Mazhabil Sadati Almalikiyya li Sheikh Abdulbari Al-Ishmawi Al-Rufa'i. Allah Maɗaukakin Sarki ya lulluɓe shi da rahamarsa. Yadda ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin babi da ke mana bayani akan abin da ya shafi azumi na watan Ramadana. A darasinmu da ya gabata mun kwana ne a inda babban malamin yake cewa dattijo wanda yake da shekaru idan ya kasa yin azumi zai ciyar. A nan muka tsaya. To shine malam yake wa misluhu, misalinsa, misalin kamar shi dattijon kenan, man farrata fi qada'i Ramadana, duk mutumin da yayi sakaci wajen ramuko na azumin watan Ramadana, hatta dakhala alaihi Ramadanu akhar, har wani azumin watan Ramadanan ya shigo. Misali, mutum ne ana binsa a shekarar da ta gabata, ana binsa azumin kwana 4 ko sati ɗaya ko wani abu makamancin haka, bai ba da himma ya biya waɗannan azumummukan da ake binsa ba, sai ya yi sakaci har wani Ramadanan ya zo ya haɗu a kan wancan. To yanzu hukuncinsa shine malam ya ce wal ita'amu fi haza kullihi, ciyarwa a cikin wannan dukkaninsu, shi dattijon da matar da ba za ta iya shayar da ɗanta ba, da mace mai ciki, da shi wannan wanda ya yi sakacin. Shine malam ya ce wal ita'amu, ciyarwa, fi haza kulli, a cikin wannan duka, muddan, zai za su bayar da mudu guda, an kulli yaumin, game da kowane yini, ya qadihi, da yake ramawa. Shi wanda ake binsa bashin azumi, idan wannan Ramadanan idan ta wuce, idan zai biya azumin da ya wuce, yau in ya wuni da azumi sai ya bayar da mudun nabiyyi ɗaya. Haka zai ta yi har ya rama azumukan da ake binsa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa yustahabbu, an so sa'imi, ga mai yin azumi, kaffu lisanihi, ya kame harcinsa daga surutan banza, karatun Alkur'ani, istighfari, hailala shine abin da ake so ga mai azumi ya lizanci yin su. Abu na biye, wa ta'jilu qada'i ma fi zimmatihi. Haka nan kuma an so ga mai yin azumi ya gaggauta biyan abin da yake wuyansa minas saumi, na daga azumi, wa tatabu'uhu. Haka nan kuma an fi so ya jeranta su. Ana bin sa kwana 5 ya yi su a jere, ana bin sa kwana 3 ya yi su a jere, an fi so. Amma idan ya rarraba babu damuwa. Wa yustahabbu, mustahabbi ne, an so, saumu yaumi Arafata, yin azumin ranan hawan Arafa, ligairil hajji, amma banda alhaji wanda yake ƙasar Makka ya je shi domin ya yi aikin hajji, banda shi. Wa saumu ashir Zilhijjati, haka nan kuma an so ya yi azumin 10 ga watan Zilhijja, wal Muharram, da kuma Na watan Almuharram. Wa Rajab, haka nan kuma an so ya yi azumin watan Rajab. Wa Sha'abana, da kuma azumin watan Sha'aban. Wa salasati ayyamin, haka nan kuma ana so ya yi azumin kwana 3 min kulli shaharin, a cikin kowane wata. Wa kariha Malikun, Maliku ya karhanta an takuna albida, wato kwanaki ukun da zai yi a cikin kowane watan ya zamanto fararen kwanaki. Lifirarihi min at-tahdidi, saboda Maliku baya so ne a iyakance waɗannan kwanaki guda ukun da yin azumi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi ingantacce daga manzon Allah, ana son a yi azumin kwana 3 a cikin kowane wata. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Wannan ijtihadi ne na Imamu na Maliku, Allah Maɗaukakin sarki ya rahama masa. Wa kazalika, haka nan, kariha siyama sittati min Shawwal. Imamu na Malik ya karhanta yin azumin kwana 6 daga cikin watan Shawwal. Me yasa? Makhafata an yulhika aljahilu bi Ramadana, saboda kada jahilai ko kada jahili ya riskar da waɗannan kwanaki guda 6 ga azumin watan Ramadana. Ma'ana wanda yake jahili, wanda bai da sani, ya ɗauka cewa kamar azumin watan Ramadan ake cikatowa. Shi yasa Maliku ya karhanta. Wa yukrahu, haka nan kuma an karhanta zauqul milhi, ɗanɗanan gishiri, lissa'imi, ga wanda yake mai azumi. Makaruhi ne ka ɗanɗana gishiri a harcenka. Fa in fa'ala zalika, idan mutum ya ɗanɗana gishirin a harcensa, wa majjahu, sai ya tofar, walam yasil ila khalqihi minhu shay'un, babu wani abun da ya kai na gishirin ga makoshinsa, fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. Kai ne ka ɗanɗani gishiri a harcenka kawai, shikenan ka tofar. Misali, kamar mace ce da take yin azumi, take girki, sai ta ɗanɗani gishirin, ta ɗanɗani gishiri ko kunun da take yi a harcensa, afuwan, a harcenta, domin ta ji shin wannan miyan gishiri ya yi. In ta ji sai ta tofar, wannan babu laifi. Amma kar ta yi sakaci wannan gishirin ko wannan sigan ya kai ga makoshinta, wato ma'ana maƙogwaronta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.